Mataimakin shugaban ƙasa na mulkin soja, Manjo Hamza Al-Mustapha, ya tona asirin wasu daga cikin manya-manyan ƙasar nan. Ku kasance da mu domin jin cikakken labaran. Amma in wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, kai haƙuri ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking. A kafta mu shiga shirin.
Ni na yi aiki da marigayi cikin amana da gaskiya da tsoron Allah, mun bauta wa Najeriya da gaskiya. Gwamnatocin da suka gabata sun min tambayoyi ne kuma na kalubalance su a bincike ni, ni a fara da ni kaina. In an ga na saci kobo, to kada a tausaya min. Amma tun daga lokacin da shi marigayi ya rasu zuwa yau shekara 22 kenan. To shekara 22 kullum ka ji an ce kaza, an ce kaza, kuɗin tamkar bai karewa. Wannan abin shi ya mun kai na farko kenan. Na biyu, na san matakan da ya ɗauka a kan tallafawa Najeriya lokacin da za a kawo Najeriya takunkumi. Kuma manyan-manyan 'yan Najeriya kudu da arewa duka aka taru aka yanke shawara ajiye kuɗi a waje, ko da an sa takunkumi Najeriya ba za ta tagayyara ba. Amma bayan rasuwarsa tambaya ta shine, ina wannan kuɗin yake, ina wa'annan dattijawan suke? To wannan kuɗin kuma da ake cewa miliyan 200, wanda a yau ciyaman na local government ma na san suna sace biliyoyi. To amma dai wannan 200n da ake magana, yaushe ne ne aka sa wannan kuɗin? Wane ne ya je saka kuɗin nan a America? Dan ni tsawon aikin da muka yi yana shugaban ƙasa shekara 4 da wata 7. Ba mu je America ba, bai je ba, ban kuma sani ba. To wane ne ya sa? To kuma da wannan suna ya sa? To wannan kuɗin da ake faɗa, menene dalilin saka shi? Na san dai shi Janar Abacha ba shi da rai a yau, to kuma hali irin na Najeriya, idan ka tsaya ka duba yanda ya yi nasa mulkin da kuma abin da ya yi wa ƙasa, sai kuma ka duba wanda suka fara faɗa da shi, wato wanda bayan baya nan wanda suka karɓi mulkin, har zuwa lokacin da waccan gwamnatin ta tafi, za ka ga kullum a haka ake. Amma inda za a ƙalubalanci kowace gwamnati da ta zo ta gabata, to lalle in dai aikin gano abin da aka kwashe ne, to lalle Najeriya mai arziki ce. To amma za ka gani rantsuwa daban, yin aikin daban. Ni fa ban ce rashawa da cin hanci kada a yaƙe su ba, ni ina kan gaba akan a yaƙe su, amma a yaƙe su gadan-gadan kuma gaba ɗaya. In kuma har za a yi haka, to lalle 'yan Najeriya za su ji mugun mamaki. Allah ya kawo lokacin da za a yi faɗa da rashawa da cin hanci bisa ga gaskiya, bisa amana, tsoron Allah da tausayawa Najeriya.
To Mejo Hamza, kamar yadda ake ta cewa tun kusan bayan rasuwar shi Janar Sani Abacha har zuwa yau, duk gwamnatoci da aka yi a baya sai kullum su ce sun karɓo kuɗaɗen da Abacha ya sace a ƙasashen waje. Ana iya cewa dan yau Abacha baya raye shi yasa ake bin shi da wannan kasafin kenan?
Lokacin da shi dai marigayi ya yi aiki, ka san an taka kafar waɗansu wanda suna ganin su sun fi ƙarfin Najeriya, sun fi ƙarfin doka. Wannan kam ya an yi, kuma an yi ne bisa ga rantsuwar da aka yi, kulle wanda suka yi sata, kulle wanda suka so su juyar da gwamnati, kulle masu haddasa wa Najeriya fitina da waɗansu manyan ƙasashe bisa ga ƙarya da cin amana. Eh, wayannan kam an tunkare su har a gaban Ubangiji, yanda na gaya maka nan haka za mu faɗa, haka kuma zan faɗa. Ni zan bugi ƙirji, mun yi abin da muka yi na tallafa masa na riƙon Najeriya bisa ga amana. Kullum a yunƙurin su juyar da shi ake yi. Rashin amincewa haka na san ya sa shi ya zama maki ga waɗansu manya. Amma ni ka san maganar gaskiya ta tashi mu ba ma shakka. Gara a yi yanda za a yi a tsane mu ko a yi faɗa da mu akan gaskiya akan mu zo muna munafurci. Mu babu munafurci, ba cin amana, ba sata, ba yaudara. Amma in za mu bi Najeriya nan da gaskiya a matsayinmu na 'yan adam, to lalle lalle akwai kurakurai da dama. A yanda abin yake, manyan barayi su suke nuna cewa wane ya saci kaza. Wanda isa ci kaman buhun gishiri shine yake cewa a ga wani can ya ɗau cokali guda. Saboda haka su ba a faɗan nasu na miyagu, a'a, sai dai su nuna na wani domin su nuna nasu gwaninta.
Mun gode da kasancewa da mu. Mun gode da kasancewa da mu.